اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka, muna ƙasƙantar da kan, muna tawalu, muna ladabi a gare ka. Wannan yammaci na wannan rana da Malam ya karɓi wannan baƙo, muna fatan Allah sanya wannan ganawa albarka. Malam da ya karɓi wannan baƙunci, Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi kuma wannan babban jami'i da ya taho domin gana da malam, muna fatan yadda ya zo lafiya, Allah ya lankwanta masa alkhairi. Idan ya tashi koma gida, Allah mai da shi gida lafiya. Allah ya zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya, da wannan jiha tamu, da wannan gari namu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
This is the head of the organization. He is Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, the person you come to meet. With him is Malam Rabiu Musa, the chief imam of his residence. And some of the aides are here. Okay, the managing director of our television, the Al Irshad, is here, Malam Salihu. Okay, maybe some of the, wane ne? That's okay. Then our meeting here. Now it's over to your own side to.
The courtesy call to introduce myself to you. So today is not that kind of courtesy call. Today, I'm simply here based on the recent activities in the Plateau. We have had violence attacks in Bokkos and in Kwall of Bassa Local Government Area. So based on that, I've looked at the situation and I've started a series of non-kinetic initiatives. I had, immediately after the attack in Kwall, about a week later, I had a stakeholders meeting with diverse people in Plateau State to sit down and talk and find out what is the problem and how can we have peace. And right now, I'm just coming from Barkin Ladi, where I had another one. And in the course of this, as a very respected leader, it behoves on me to come and see you, to respectfully ask you that you should also talk to your adherents. I'm not saying your adherents are the violent ones, but talking to them to realize that all of us must come together to have a peaceful Plateau. What I have seen before, or what I've seen since I got here, is that it's a violent cycle. Something happens here, somebody's cow is poisoned, then somebody is killed, then a farm is destroyed, and it keeps on going round and round and round. And this has been on for the past 24 years. So I've put it on myself that I will keep on going round to everybody speaking. That even if all of us fight, when we finish fighting, we must talk. There is no war that has ever been won by fighting alone. So rather than going through all the gamut of violence, the time has come for us to sit down together and speak. And as a respected leader, I have now come to you to please use your influence to talk to everybody that it is okay to disagree, but we must agree to disagree and disagree to agree, in the sense that I must be able to listen to you and you must be able to listen to me. And that's where we find a common ground. And once we are able to communicate and have that common ground, there will be no violence, and indeed we'll have peace. And if there's no peace, there's no development. And if there's no development, then we're not living the way we're supposed to live as human beings. And what is the essence of life? So that simply, sir, is why I'm here. Thank you very much, sir.
Of Allah be upon his apostle, the seal of the prophets, Muhammad, the son of Abdullah, his family and his companion. I'm very, very happy to see you before me today. I can say you come to meet me in appropriate time based on what you have mentioned. The reason why you come or you are going around in our beloved state, Plateau State, in our beloved country, that is Nigeria. But I started to deliver my words in English language in order to understand that all what you said, I think I understand what you have said. So, but I will talk in my mother tongue, that is Hausa language. Kamar yadda ranka ya daɗe ka ji, na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na salati ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki har ranar tashi alƙiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu. Gaskiya wannan ziyara taka da jama'arka, musamman a matsayinku na jagorori a ɓangaren tsaro, wanda a cikin jawabinka ka nuna mana, ka tunatar da mu cewa sai da zaman lafiya za a samu ci gaba ta kowane irin tsari da fuska. Kuma abin da ka faɗa gaskiya ce. Kuma baka ji daɗin yadda mutane a state ɗaya, a ƙasa ɗaya, suna ta rigingimu. Kusan ma in aka dubo shi a tarihance, sama da shekaru 20 da wani abu a nan jihar Filato muke ta samun tashin tashina. To, ni dai a sani na, daga cikin abin da hukuma take da shi, take da hanyoyin tattarawa, shine asalin to me ya kawo abin. Yanzu ana rigingimu, dole akwai wani dalili can a ƙasa, ko an faɗa ko ba a faɗa ba. To wannan shine farkon abin da ni a shawarata ta zuwa gurin ofisin da nake aiki, cewa ku mai da hankali ƙwarai da gaske a lura menene dalili. Kuma idan aka ce abin ya kai shekara 20 ko 30, to ai ba Filato ba shekara ta 20 ba ne, ba 30 ba ne. To kenan da akwai zaman lafiyar kenan. To da akwai zaman lafiya, daga baya wannan abin ya faru, to dole akwai abin da za a duba menene. Kuma halin da ake ciki yanzu, ni na faɗa a guraren wa'azi daban-daban, ni na yaba wa aikin ku na tsaro, domin an yi lokacin da ba mu ma da zaman lafiyar kamar yadda muke ciki yanzu. A kasuwa ana ta jajjefa mana bama-bamai, ana kashe mutane, masu sayar da gauta, masu kaza, ƙone-ƙone, komai ya faru kuma sai an ce dalili kaza ne. To yanzu ku sai in ce kun zo kun tarar da abin, Allah mun gode maka, ya sauka. Har ma ranar Juma'a wa'azin da na yi na kira cewa don Allah masu ƙoƙari su dawo da hannun agogo baya, su ji tsoron Allah, su bar mu mu zauna lafiya. Domin mun yi farin ciki yadda ƙasarmu ta fara samun tsaro, to don me kuma yanzu za a fara cewa an kashe mutum kaza, an yi kaza, an yi kaza? Idan aka zo aka yi, in ka saurari mutanen da suke gurin, wani in ya taso sai ce daga waje ne, Wani sai ya ce a'a, wani ne ya shiga cikin sifar waɗansu don ya yi ɓarna, a zaci su wane ne. Wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. To, ranka ya daɗe, ku ne kuke da wato hanyoyin tattara labarai, kuma aikin da ka yi ɗin nan na ka bi kowa da kowa ka ji ta bakinsa, ka lura da abin da ka sani a iliminku na tsaro. Wannan hanyar taka tana da kyau kuma ina yaba muku a kai. Amma dai ni abin da zan gaya maka ta wajen ɓangaren mu musamman ne, za mu ci gaba da yin wa'azozi da jan hankalin mutane yadda zaman lafiyarmu zai inganta. Daga ciki abin da nake iya tunawa, na san lokacin da na yi wani aiki, na tashi ganin rashin jituwa musamman da sunan ƙabilanci a Jos North, sai muka kawo shawarar mu je mu zauna da Bangon Jos. To ina za mu samu neutral ground wanda ni ba zan ji shakkar zuwa ba, su ma ba za su ji shakkar zuwa ba? Na ce ni in za a je to a samu gurin da yake akwai alamar tsaro da kyau. Mai martaba Sarkin Jos ya ce to shi ya mayar da abin a gona, in zaɓi inda ni nake gani. Sai na ce na zaɓi gidanka. Ya ce to ya gode. Na je fadarsa muka tauna sosai da shi, kuma ma 'yan talabijin da komai an ɗauka an yaɗa. Wanda wannan a ganina ya kawo ci gaba sosai. Abu na biyu, daga cikin matsaloli da nake ganin watakila suna da hannu a ciki shine neman makamin mulki a tsarin 'yan siyasa. Waɗansu za su yi ƙoƙarin gwara kan jama'a domin su kai ga wata manufa tasu ta farfaganda. To, na je har gidan mai girma gwamnan jihar Filato na wancan lokacin, shine Barista Simon Lalong. Ce ranka ya daɗe, ina ganin kamar jituwarku da Bangon Jos ba ta kai ba. Ina so da Allah ku daidaita. Wala a gama kira Barista Lalong lokacin yana gwamnan jihar Filato, na same shi. Na ce ina roƙonka gwamna, ku kyautata alaƙa da mai martaba Sarkin Jos da al'amuransu, kar a sa harkar siyasa. Idan manya suka tashi suna rigingimu, to talakawan ne za su shiga sha wuya fiye da su. Amma idan aka lalata ƙasar, hatta mai mulkin ma duk da shi, dan ba gurin da zai yi mulkin. To na yi wannan. Bayan haka, halin da ake ciki yanzu, wannan gwamnatin da take ci yanzu, akwai ranar da mataimaki na, Allah ya karɓi ransa, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah ya ji kansa, cikin wayanda suka kawo mana ziyarar ta'aziyya akwai mai girma gwamnan jihar Filato na yanzu. Da ya zo ya babba mu haƙuri, ya yi wa mataimakin nawa addu'a da mu. Ya ce to tun da mun samu daman zuwanka, ya ce ya yi ta ƙoƙarin wato samun ingantacciyar alaƙa, amma ga shi yau da zai zo ma waɗansu sun zo suna ce eh, kowa ya zo ma, ni ba ma zan yarda in sake jiki da shi ba. Ya ce da ya zo sai ya ga mataimaki na ya fita karɓansa, sai wa'yansu daga cikin mutanensa suna ce, "You see, wai ni ba zan gan shi ba." Da ya fito sai kuma ya gani ne na zo na rungume shi. Ya ce to yau na fahimci abin da ban sani ba, ana canja labari domin a samu rashin jituwa.
Ya ce gashi na zo ka karɓe ni da darajawa da komai. Saboda haka ni kuma abin da ake gaya min a can daban, abin da na zo na gani daban. Ya ce to wannan na nuna a majalisa ta, in ji shi, akwai wanda su ba sa son a zauna lafiya. Watakila kai ma a majalisa ka a samu wanda ba sa son mu haɗu. Da na tashi mayar ba sai na gaya masa ni ƙofa ta a buɗe take, ni ba na rigima da kowa, ina faɗa da laifi ne. So muka yi bayanai masu kyau, sauran jama'a kuma kowa ya ji daɗi. Don haka da wannan rigingimun da ka ambata suke ta faruwa, sai ya ce to yana son zai kira taro na jagororin jihar Filato, stakeholders. Aka kawo min takarda na rubuta cewa ina zuwa. An sa za mu je daidai 12 na rana. To rana kuma sai na ga ana ba da sanarwa cewa CAN za su yi zanga-zanga su ma a wannan ranar, kuma gurin da za mu bi mu wuce su ma kuma can za su zo su yi taro. Sai na rubuta takarda na aika masa cewa raina bai amince in zo in tsaga masu zanga-zanga in zo gurin taro ba. Ran da aka kawo wani na musamman zan zo. Na ba da takarda kuma suka ban amsa. Wannan kaga duka tsari ne na zaman lafiya da kaucewa rigima. Bayan wannan, wato sai gwamnatin suka ce su dai suna son za su ɗauki mutane daban-daban daga local government daban-daban saboda a ringa zama ana taunawa. Ni ma da wanda zan ba su, in ba su. Sai na ɗauki mutane da na san su, na je na ba da sunayen wayansu, na ce ku rinka zama da su. Ran da kuma halin ma duk da ni ya zo zan zauna. Domin wannan zaman lafiya sai da ita za mu samu ci gaba na ilimi da noma da kiwo da sauransu. To aka yi wannan. Na ta gaya maka wannan ne ko da ka sani, ka daɗa ji cewa mu manufarmu yadda za a gina zaman lafiyan nan ne. To kuma a cikin jawabinka kana ce to in gaya wa jama'ata. To ni kuma a gurina cikin jama'ata har da ku. Domin ni ina karantar da addinin Musulunci ne, addinin Allah wanda ya saukar domin rayar da duniya gaba ɗaya da lafiya da zaman lafiya. Don haka abin da zan faɗa wanda ya shafe ku shi ne kamar yadda na gaya maka ɗazu, na yaba wa wannan ƙoƙarin da kake yi na kewayawa. Don da ka zauna a ofis kawai a ji a baka labari, sai a karkatar da magana. To amma da ka zo da kanka kana dubawa, kana dubawa, da iliminka da kake da shi na tsaro, za ka samu abubuwa na hikima. Na biyu, cikin hudubobinku na sojoji da ma'aikatarku ta tsaro tun daga ta ƙasa har zirewa, ina fata a sake zuba ido sosai cikin mutanen da yake sojoji, 'yan sanda, civil defense na gwamnati, a gano waye yake aikin sojan da gaske, wane ne yake da hali mara kyau, don ba za a rasa ba. Mai yi da gasken nan kamar yadda kuka yi, to zai riƙe mutane duka ba tare da nuna wani bambanci ba, don duk 'yan Najeriya ne, kuma dukanku kun yi rantsuwa a kan za ku yi aikinku ba nuna bambanci da sauransu. Ina so kuma a lura da wani abu. Kowane state a Najeriya akwai tsari na cewa a ɗebo mutane daban-daban, ƙabilu daban-daban, addinai daban-daban, a sanya su a cikin tsari na tsaro. Kowanne zai zamanto kamar shi ido ne a kan. Amma aka tarar da wani state yana cewa kar a kawo kowa state ɗin nan sai Musulmi, ko kar a kawo kowa sai Kirista. To akwai wani abu wanda kuma ba adalci ba ne. Idan haka zamanto ku ma'aikatan tsaron ku Musulmi ne kawai, ko Kirista kawai, ko kabila ɗaya kawai, to ran da rigima ta tashi, in wani yana da basira da hankali ya yi gaskiya, wani ba zai yi ba. Da haka ina fata a duba a ga abin nan da ake cewa character ta ɗaukan kowa da kowa nan a kowane state a lura da shi. Amma in an ɗauki waɗansu kawai su ne a gurin, to akwai hatsari. Wannan kuma kaga irin ni yanda nake gani kenan. Amma zai yiwu ku da yake ku masu tsaro ne kuna ganin wata hanyar da ba tawa ba. Amma tun da ni aka zo gurina dole zan faɗi iya inda nake ganewa. To, ni mai wa'azi ne, in an bar ni zan yi ta dogon jawabi. Amma gara in yi muku tun da ayyukan kuna da yawa. Sannan kuma ku sa baki a matsayinku na manyan nan. Ƙananan sojoji da wanda suka yi suka gama, a kula da albashinsu. A kuma kula da wanda ya riƙe ya mutu ko kuma ya yi ritaya. Shi ma ko ya yi ritaya ba zai daina cin abinci ba. A gyara wa'annan gurin su yi kyau. Kuma mitin da ake da ku da manya-manyan 'yan siyasa, ku isar da saƙonmu cewa a bayar da muhimmanci ga noma da kiwo, domin yunwa tana hana mutane zaman lafiya. Idan mutane aka bar su ba su ƙoshi ba, ba su da aikin yi, to mai ɓarna in ya zo ya yi musu tayi su shirme za su yi tayi. So da haka ku ja hankali a madadin mu talakawan, ku gaya wa su manyan 'yan siyasa da Allah su raba taki a daidai lokacin da za a bayar, a iya samun sa, ba sai wajen watan August damuna ta ƙare sannan a kawo ba. Da irin 'yan tractor da sauransu a rarraba wa mutane. Wannan samari a daƙile hanyar shigo musu da ƙwaya, domin in mutum ya bugu da ƙwaya ko giya zai iya jefa wa ƙasarsa bala'in da zai zama shi ma tashin hankali ne. To wannan shine abin da nake faɗa, kuma ina roƙa maka Allah kai da jama'arka da ma'aikatan tsaro ta Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ba mu nasara, ya zaunar da mu lafiya, ya kiyaye mu daga dukkan damuwa. Kuma na daɗa tabbatar muku cewa ni dai ta ɓangare na da al'ummata, abin duk da zai kawo gina zaman lafiya da haɗin kai, mu ci gaba da ilimi da noma da kiwo, ba sai mun dogara da ƙasar waje ba. To wannan ita ce manufata. Allah kuma ya taimake mu. Allah ya mai da ku lafiya. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
And there was peace. So for peace to elude the state for over 2 decades now, then that means something is wrong. And that is a call that the root of the crisis should be looked into. That once the root of the crisis is being addressed, I think there will be peace in the state. He commended the effort of the military in coping with the crisis in Plateau and that there is relative peace, but more need to be done. He talked about the breakdowns of law sometime, that maybe if it's committed somewhere, people will be wrongly accused that this is the people that committed the act, these are the people that committed the act. And then he assured you of his continuous support, that he will continue to preach about peace and talk to his subject, that he is a messenger from Allah, and he will continue to preach peace, preach peace on the state so that there will be relative peace. He talked about during the former governor, Bako Lalong, that he was able to talk to him about some of the need for politicians to stop dividing the people in the state between religious line and tribalism, and that he will continue. He also met the Gbong Gwom Jos and discussed with him on the need to look for a neutral ground where they will sit down and discuss.
And the Gbong Gwom Jos, act of magnanimity, tell him to decide where he wants for them to talk. So he now said it is in his place, in his palace. He went and they discussed a lot with the Gbong Gwom Jos on how there will be peace in the state. He, with the present governor too, he has met with him and discussed too, and requested for engagement, that the governor wanted to come, so they were discouraging him that and telling him stories. But the governor insisted and came. When he came, he, Sheikh, came down himself to receive the governor. And from there, the governor saw the truth of what he came to meet from what people were telling him. Yes, sir. So he is assuring you that there will be peace and that he will continue to talk to his people in the state. And he prayed at the end that God will grant unto all security agencies. So I forgot one thing. He said that there's a need to look at some of the people that are security agency. There is not everybody that's wearing this uniform that is doing the security job. So there's need to keep putting eye and monitor the men in uniform so that the bad egg will be fished out. And he requested that as the commander, that we should talk to the higher headquarters, that they should consider giving attention and priority to farming and rearing of animals. And he pleaded that when there is opportunity to talk to the higher authority, that they should look at the farmers and help make provision for fertilizers. He also said that you should please look into the welfare at the higher level, the welfare of troops, those the serving personnel, those that died in action. They should look into the welfare to their family members, and also the retirees. They should also be giving attention to their pension and entitlements. He, at the end, prayed that God will grant us all victory over insecurity and the enemies of the state. Yes, sir. Thank you, sir.
There is something that, sir, he forgot to tell you, that Sheikh I recommend you. The way you visit him is good. The way you are going all round, visit people, to hear the views of people. That shows that you are a very good leader.
Yes,
and he really appreciates what you are doing. And he continue to pray for you for that. And anytime, any day,
your door is open. Yes, yes.
If you have any issue, you should listen to him. That is what Sheikh.
And also, I said that the present governor asked me to give some of my people to go together with them to discuss about the issue of the peace in the state and gave.
thank you. Thank you.
Thank you very much.
That's the reason why I say, Ya Allah, muna godiya gare ka da ka kawo waɗannan bayi naka suka zo wannan wuri lafiya, Allah ka mai da su lafiya. Abinda suka zo da nufin yin sa na neman zaman lafiya a wannan jiha da ƙasar nan baki ɗaya, Allah ka tabbatar. Da suka sami malam kuma a cikin jawabansa da ya yi, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya biya masa wannan ambition nashi, Allah ya bashi nasara akan wannan abu. Gwamnan jihar Plateau da shugaban ƙasa baki ɗaya, Allah ya taimake su kan abin da suke tafiyarwa na tafiyar da mulkin ƙasar nan. Muna roƙon Allah ka ba mu nasara, ka zaunar da mu lafiya. Damina na fuskantowa, muna roƙon Allah ka ba mu damina mai albarka, a sami abinci nagari kuma zaman lafiya da ake buƙata Allah ya sa a samu. Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi, Allah ya ba mu nasara. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Al-Irshad, shiriya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Da kullum Allah ya tsare maka mutuncinka, Allah ya gafarta ma iyaye. Wannan ayyuka da ake yi na jagoranci mu, Allah ya maka jagoranci, ya baka nasara. Aikin da ka tasa na jami'a da asibitoci da ake yi, da kuma wannan aiki da aka ɗauko na gyaran hanya da abubuwa da abubuwan da duk suka taso na tsarin shugabanci, Ubangiji Allah ya ƙara maka jagoranci. Malam Mustapha Bamalli ya roƙe mu mu rako shi zuwa gare ka don mu gabatar da mota da aka samu daga Spika na ƙasa, wanda ya ba ƙaramar hukumar Zaria, sakamakon irin ƙoƙarin da tunda Allah ya taimake mu aka zaɓi mana Malam Mustapha Salihu Bamalli a matsayin shugaban malamai na Zaria. To gaskiya ni dai iya tasowa ta dai, tunda muke Izalar nan, tunda ba mu taɓa samun lokacin da muka samu ci gaba irin wannan ba. To alhamdulillah, saboda ƙoƙarin haɗa kan jama'a da yi da samar da makarantu da masallatai da ƙoƙarin gina ayyukan wannan na Sunna Hospital da ake ta yi, ana nan yana ta ƙoƙari. Kuma tsakani da Allah, Malam Mustapha Salihu Bamalli ya tattaro mu da muke tare yanzu kamar yadda muka zo. Akwai Sadiq Yusuf Sambo Rigacikun, wanda dama duk lokacin da za mu zo wancan lokaci mun zo tare da shi, kuma ya gaya mana saboda amana, ya ce saboda shi a duniya baya gajiya da ganin ka, don Allah duk lokacin da ka kira mu, ko ba shi a ciki, mu zo ya raka, ko bai komai ba ya gaisa da kai. Sadiq jikan Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ne, mahaifiyar shi 'yan Malam Abubakar Gumi, kanwar Dr. Ahmad Gumi. To kuma malam, mambarin da ka ɗora shi, wallahi mun yi farin ciki, mun ji daɗi. Mahaifiyar shi, na je gidan wannan makon don in gaya malam ba zan samu zuwa ɗaura aure ba, na haɗu da ita, ta yi addu'o'i, ta yi farin ciki, ta ce ka zo kun tafi da Malam Sadiq wajen malam, ta gan mu a 'yan taya, kuma ta yi maka addu'o'i, ta ce Allah Ubangiji ya tsare maka mutunci, kai sa ka gama lafiya. To gaskiya mun yi farin ciki. Tare da mu kuma akwai babanmu, jagoranmu kuma ma'aji, wanda shi ke kula da harkokin kuɗinmu a jihar Kaduna da Zaria, Malam Abdulrahman Abubakar, tsohon ma'aikacin Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wanda mutum ne malam kamar yadda ka san shi tun kafin mu san shi, mutum ne mai gaskiya da amana, kuma mutum ne wanda Allah bai sanya mai dungu a cikin al'amarinsa ba. To akwai Dr. Musa Nuhu, shugaban gudanarwa na ƙaramar hukumar Zaria. Dr. Musa muna ce mashi Roro saboda shi ma ya ritaya a matsayin shi na likita, kuma shi ne jagoran da suke tafiya duk da shekarunsu. Wallahi haka suke tafiya da Malam Mustapha Bamalli a tsakiya, duk inda aka yi su ce ga yadda za a yi, yana musu da'a. To kuma shi sa muka ji daɗi. Ni kaina a yau ɗin har na shirya tafiya, suka ce min da asuba don Allah mu fito, saboda tafiyar ba za su yi daɗi ba, suna so mu taho tare. To mun taho tare da 'yan agaji da su. To wannan dama a nan muka same shi, shi abokinmu ne, ɗan Jos ne. Sai kuma Malam Nibras Sa'idu Hassan Jingir. To shi Malam Umar Muhammad, amma muna ce mai Jasawa saboda Jos. To Allah shi gafarta malam. Da ƙarshe abin da nake son ambata shine irin albarkokin da kuke sawa da kuma abubuwa da ka tasa a gabanka, musamman harkar jami'an nan da ka tasa a gaba, abubuwa da kake cin nasara yanzu. Kuma gashi abubuwan nan sun taso, maganar asibitin jami'a da kai. Wannan abun ya sa muka yi farin ciki ƙwarai da gaske, muka yi murna. Har Malam Mustapha Salihu Bamalli jiya suka kira mu, suka ce ga wuri an samu mu ma, saboda ana son a gabatar da wannan. Duk lokacin da muka zo za mu roƙe ka a turo mana wakilai su zo su ga yadda asibiti yake, saboda shi likita dama aikin su ne, sun riga sun saba, kuma sun rubuta komai da za a nema, yanzu muna kan nema. Bayan wannan malam, mutanen nan namu na Zaria da jihar Kaduna, gaskiya malam mun samu ci gaba. Kamar yadda na gaya maka malam, dama to shi ka san baka manta ba, Zaria Sheikh Malam Ahmad Kauru a Zaria yake, Malam Gimba Alfa a Zaria yake, Professor Nuhu Tahir a Zaria yake, Sheikh Abbas Isa Lauya a Zaria yake, Malam Abdulrahman a Zaria yake, shi Malam Musa a Zaria yake. Mu duka kamar da ni da su Malam Ashikawi da Malam Mustapha Bamalli a Zaria muke. To amma da yake Allah ke zaɓa, kamar yadda ka zaɓe Malam Talha ka ce ya zo ya zama mataimaki na biyu, wanda ina tsammanin ba mu san abin da Allah ya ɓoye ba, mu san abin da kai ka sani ba wanda ya sanar da kai, amma ina tsammanin har da zaka zaɓe shi, ban tsammanin kai ka san shi zaka zaɓa ba. Amma mu tsakani da Allah, mu da muke matasa, da muke kallon Izala da kyakkyawan idanu, kullum da kake cewa mu rinka ganin alheri, wallahi malam mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, saboda qualities ɗin da Malam Talha yake da shi mu a wajenmu.
Da kuma irin abubuwan da ka hanga da wanda muke tsammanin za a yi nasara in Allah ya so ya yarda. Kuma malam, duk da shekaru da daɗewarka da gogewarka da irin ayyukan da suke kanka, ba ka manta da matasa. Yanzu zaɓo matasan nan da kai, malam, ba ƙanƙanin alheri ba ne. Dan ni ina ganin duk wanda yake ganin bai ga alherin zaɓo matasan nan ba, to yana da wata ajanda tashi ce ta musamman kawai. Amma tsakani da Allah, ɗauko matasan nan malam, tun da layi kowa yana, in dai layi na ja kowa na samun mai, matsawa ake yi. Kuma koya mana aiki da ake, malam, ya yi amfani ƙwarai da gaske. Bana da aka turo malami daga jihar Gombe, a gidana aka sauke shi, din zan tafi Legas. Malam Bamalli ya ce min, don Allah, can inda ake aje malami ya yi musu nisa, a aje shi a gidana. Aka aje shi a gidana. Amma malam, ni ban ga malamin ba saboda na tafi ana gobe, shi kuma ya zo ran da na tafi. Ya tafi kuma ni ya tafi kuma na dawo. Amma malamin ya kira ni, ni ban san adadi ba, duk kwana 2 kwana 3 sai ya gaya min ce tunda ake tura shi tafsir, wallahi bai taɓa zuwa inda ji tafsir ya ji daɗi irin Zariyar mu ba, saboda ƙoƙarin da su Malam Mustapha suka yi masa, saboda sun kyautata masa, wanda duk da dama abin da ake buƙata ga wannan kwamitocin tafsir, malam, mutane su gane da'a ce kuke tura mu mu je mu koyi ayyuka. Kuma malam, mun samu alheri ƙwarai da gaske a bana. To don haka muka zo, Malam Mustapha zai gabatar maka da mota don ka sa mata albarka, kuma malam shi ma ka sa masa albarka da waɗannan iyaye namu dattijai. Wallahi Mustapha Bamalli, malam, abokinmu ne, kuma kamar yadda ka faɗa ɗin nan, wasu na kan wani, duk tafiyar ku da kuke wani saman wani yake, ko a shekaru ko a daɗewa ko a karatu, tunda Allah ke ɗaga wanda ya ga dama. Mustapha Bamalli yana mutunta mu malam, yana mana da'a, kuma yana shawara da mu akan abubuwa, kuma ya ɗauko ayyuka dare da rana, bai da wani aiki sai aikin Izala. Na ce to gaskiya gwanda in rako su don in gabatar da wannan jawabin, in ji daɗi a cikin raina a ce ni na faɗe shi. Ina kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare maka mutuncinka. Ayyukan nan da ka sa a gaba, Ubangiji Allah ya taimake ka. Mataimakan nan naka, Ubangiji Allah ya dafa musu. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. To, akramakumullahu, kamar yadda ɗan uwa kuma yayana Sheikh Dr. Aliyu Rashid Makarfi ya gabatar, muna farawa da yi maka addu'o'i na fatan alkhairi kamar yadda muka saba yi a gaban idonka da bayanka. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa ma kyawawan ayyukanka, ya ƙara maka imani da tsawon kwana da lafiya da kariya da tsaro. Ayyukan da ka sa na ciyar da musulunci gaba, Allah ya taimake ka, Allah ya ɗaura ka akan daidai, Allah ya azurta ka da kyakkyawan ƙarshe da mu baki ɗaya. Kamar yadda Malam Aliyu Rashid ya faɗi, wannan tawaga ce ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a matakinta na ƙaramar hukumar Zaria, inda Allah ya nufa a shekarun baya kuka jagorantar da mu da taimakon Allah cewa mu riƙe wannan mataki, kuma muke iya ƙoƙarinmu a matsayinmu na 'yan koyon aiki, kuma da irin addu'o'i da ƙarfafa gwiwa da jawar da kuke mana a jiki, muna jin daɗi ƙwarai. Wannan yasa da iyayenmu waɗanda suka gabata da waɗanda ke raye kullum suke muku fatan alkhairi na irin tarbiyyar da kuke ɗaura mu a kai. Akarmakallahu, mun yi magana a Sokoto, to amma da yake ba a yi wa'azin safe ba, malam bai samu ganin mota ba. Ya ce to za mu zo da mota nan insha Allahu don malam ya gani ya sa albarka. A wancan zuwan da na yi, lokacin da muka zo da Malam Aliyu, muka zo a masallacin 'yan taya muka gaida malam. A hanya muna komawa gida sai na ji waya daga gidan spikan Najeriya na yanzu, Honorable Abbas Tajuddin Iyan Zazzau. Ya ce to malam, mun kira ne mu maka albishir. Na ce na mene? Akwai mota Hummer 3 18 seater bomber da speaker zai raba ma ƙungiyoyin addinai, kuma ya ayyana ku a cikin ƙungiyoyin da aka gamsu da irin tsarin ku da aikin ku da ciyar da addini gaba. An ware muku wata mota mai 18 seater bus. Muna cikin tafiya da malam sai ji na yi kabbara. Ce me ya faru? Na ce Allah ne ya taimake mu, burin da muke ta yi mu samu mota, ya za a yi mu samu mota mai asusu, mu samu mota, gashi Allah ya kawo mana. Kuma motar na an ba mu ita a ranar Litini, amma da ikon Allah wa'azin Sokoto ran Alhamis muka tafi da ita bayan kwana 3. Dan a cikin duk motocin da ya raba a jihar namu, ita ce ta fara fita aikin addini mai nisa irin wannan. So labari ya kai masa, kuma shi ma ya ta murna, kuma ya muku fatan alkhairi, ya muku addu'o'i. A cikin tawagar namu ga shugabanni da muke tare da su, kusan duk iyayenmu ne, to amma kuma a tsari na tafiyar ƙungiyar Izala, wallahi malam, suna yi mana da'a fiye da yadda muke tsammani. Mu muna kallon su a matsayin iyaye, wani abu muna ganin su ya kamata su shiga gaba, kuma su suna nuna mana a'a, ku shiga gaba, ku Allah ya ɗora ma jagoranci. Ga shugaban gudanarwa, bayan an kwashe shekaru a jihar Niger ya gama aiki ya dawo, muna tare da shi. Ga Alhaji Abdulrahman Abubakar, da cikin dattawanmu ne, iyayenmu, wadda kusan kullum ba da rana za ta fito ta faɗi ba mu haɗu da dattawan nan ba. Ba da za mu haɗu da su, in ma ban fito ba za su kira ni su yi min allura, har sai in rinka cewa ma ku da kuke dattawan kun fi mu himma.
Za su yi min allura, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, kaza ina aka kwana, kaza ina aka tashi. Da malam ka tura ni tafsiri bana na tafi New Bussa, kusan ayyukan gudanar da tafsirin a hannunsu muka bari, tunda ni bana nan, Malam Aliyu shi ma baya nan. Wallahi mun je mun dawo, ga bayanan da muke ta samu daga wurin mai tafsiri, sun riƙe mana amana, sun kula mana da abin da in muna nan din ma wallahi ba lalle mu yin irin wannan ba. Malam, muna roƙon ka sa su a cikin addu'o'i na fatan alkhairi. Shi ma Malam Aliyu Rashid, duk da yana mataki na ƙasa, sakatare ne na kwamitin masallatai na ƙasa, amma duk ayyukan da muke a ƙaramar hukuma muna yi ne kafaɗa da kafaɗa. Duk abin da ya taso na wa'azi da shi ake, duk abin da ya taso na wani neman wata gudunmawa da shi ake. Ga misali ma da ya bayar wannan karan, gidan da yake zaune ɗungurungun, ya ce mai tafsiri a nan za a ije shi, kuma aka ije shi, ya samu kyakkyawan kulawa, aka yi abin da aka yi, har Allah ya ba mu wannan nasara aka kawo. To mu mun san wannan daga cikin abin da muke kyautata zato akwai fatan alkhairin da kuke mana da addu'o'in da kuke mana, wadda bisa kyakkyawan zatonmu da kyakkyawan alaƙar ku da Ubangiji, Allah ba zai kunyata abin da kuka yi ba. Kuma muna amfani da wannan dama muna sake roƙa maka Allah ya ƙara maka taimako, kuma Allah ya gafarta wa Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Wannan naɗe-naɗe da kai cikin dattawa da matasa da aka ɗebo, muna roƙon Allah ya ɗaura mu akan daidai. Kada Allah ya jarrabe mu da yin abin da zai baka kunya a cikin wannan aiki. Kuma ina amfani da wannan dama, akwai takarda da na rubuto na amsa takardar ofis da malam ya bani na sakataren mufti na ƙasa. Na ce to in na zo dama zan gabatar ma malam insha Allah. Da kuma mota kuma tana waje, insha Allah malam zai sauka ya ganta insha Allah. Assalamu alaikum.
46, kuma 6 ga watan 5, Mai ko Mayu, miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci ke riya bana tana da shekara 2000 da shekaru 25. To kafin ma ku zo an bani labarin za ku zo. To alhamdulillah, to ya zamanto zuwan naku da irin su GOC ɗin nan da waɗansu duk ya zo, wato kowanne ya yi kara kaina akan ɗan uwansa. To Allah da ya taimake mu gashi duk an zo an yi, kuma na gabatar muku da tambaya cewa yau za ku koma, kuka ce eh, in Allah ya yarda. Don haka ni director da kai da 'yan abin nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cikin takaitawa, muna ma baki maraba da zuwa, kuma muna addu'a Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Sannan malam da yake jagoranci kuma Allah ya ƙara mishi ɗaukaka, Allah ya ƙara mishi kariya, ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi taimako. Wannan shine take off site na Fortune University, wanda insha Allah ba da jimawa ba za ta fara aiki. Inda kuke tsaye a nan shine Senate Building, wato ofishin manyan makarantu, manyan jami'ai na makarantu. Wato muna da ofishin Vice Chancellor, muna da na Registrar, muna da na Bursar, muna na Director Academic Planning, sannan muna da Senate Chamber, duka wato a nan wajajen. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, in ana so za mu iya dubawa mu gani.
Abin da ya kawo mu kenan a wannan yinin na ranar 8 ga wata na wato 11 Zulƙa'ida, hijiran manzo alaihi salatu wassalam 1400 shekaru 46, wato yinin 6 ga asalin wata na 5 Mai, miladiya sashin Kiristoci na riya bana 2000 da shekara 25. Bismillah. Mu shiga.
A nan wajen da muka fara shigowa, wato waje ne na conference na Vice Chancellor. Vice Chancellor ne shi kawai da bakin shi zai meeting a nan, ko yana son gani ko suna da yawa ko sun yi yawa ofishin shi, zai zo nan zai zauna da su. Wannan abin da kuke gani duka na sauran offices ne, wasu mun riga mun sa. Saboda ana kan aiki, wani ba za ka sa a ofishin ba. Ga fridge nan, ga dispenser, ga wasu TV, ga solar. Duka muna kan aiki ne, shi yasa ba mu sassa su.
Malam, Allah ya ƙara taimako. Allah ya ƙara taimako.
Nan ina ne?
Nan toilet.
Nan a store ne. Nan kuma ga toilet ɗin abin nan. Yawwa, wannan shine shelf na wasu takardu da za a
To. Bismillah.
Nan da kuke gani, inda kuka fara shigo nan shine duka ofishin registrar, wato kamar magatakardan makaranta. Shine mai kula da duk wasu documents, wasu takardu na makaranta da record, duk a nan ake ajiyewa, ofishin shi ne, shine shugaba. Farko inda kuka shigo shine wajen sakataren shi. Nan shine asalin ofishin shi. Kamar yadda na faɗa muku, kun ga wasu fridge da wasu abubuwa. Shi kamar nashi mun riga mun sa dispenser.
Alhamdulillah.
Mun riga yana da microwave, yana da fridge, yana da AC, yana da TV shi, ga drawer shi, ga kujera, ga bayan gidan shi. So nan shine ofishin registrar.
Tafaddal. Yawwa, to.
Direct.
Nawa. An buɗa mana mun ga haske ko?
Wato nan da kuke gani ofishi ne na Vice Chancellor. Za ku ga mun shigo ta nan. Ana iya shigowa direct, amma wanda zai iya shigowa ta wajen nan direct shine Vice Chancellor. In kun kalli nan, da akwai TV. Akwai CCTV a makarantar. Ko ina ana gani. Mun installing guda 10 yanzu, mai 16 ne. Kuma za mu sake installing wani mai 16 daga security office. Amma wannan na ofishin Vice Chancellor ne. Ga step nan da kuka hauro shine channel 7. Ga channel 1 shine wajen makaranta, channel 2 wannan barandan da kuka shigo nan.
Na'am.
Channel 3 gashi nan, ga mota nan kuna hango ta.
Ƙwarai.
Yawwa, channel 4 mun kashe shi saboda da ofishin nan ne. Channel 5 shine gate. Channel 6 shine ɗan haraba in ka shigo gate. Channel 7 staircase. Channel 8 shi ma waje ta nan gefe kenan. Channel 9 ga motan ku nan da kuka yi parking.
Ƙwarai.
Da kuma gate na can gefe.
Ƙwarai.
Channel 10 wannan za ku ga da mutum a ciki, shine reception can.
To.
Na Vice Chancellor ne, in baki suka zo nan za su fara zama. Wannan na biyun shine ofishin secretary. In kuka kula, ga AC, ga dispenser, a wajen secretary akwai microwave, sannan ga tebur ƙato, ga abin nan drawer shi, shi ma ga fridge ɗin shi. Sannan muna amfani da solar ko da ba wuta. In kuka kula, ga drawer shi, ita tana da wuta saboda Yawwa, shine wannan, shine ofishin Vice Chancellor.
dare.
To, wato tun da suna kan
Wannan ofishin bursar ne. Da tebur ɗin shi da komi. Wannan director academic planning, shi ma da secretary shi da ofishin shi. Shine Senate chamber. Wajen meeting ɗin manyan makaranta, kun ga da akwai na Vice Chancellor shi kaɗai da bakin shi.
Amma wannan in za a yi meeting, babban meeting, to za a gangaro nan a zauna. Shi ma da akwai TV, za mu zo za mu installing AC, ga fridge ɗin wajen, sannan kuma ga fanka, sannan kuma za mu sa wall na projector saboda presentation.
Gaskiya.
Duka.
To, ina mai nuna? Ina yake? Mu fara zuwa wajen hostel, mun gaise, mu dawo mu biyo ta. A can shine wanda ya sai makaranta ya gina ta da farko shekara kaman 35, Alhaji Ma'azu MZ. Ta nan ya saya. Daga nan kuma zuwa ƙarshe ni na saya. Yawwa. To na gina suka ƙona sau biyu. Duk da haka muka sake gina ci gaba.
Wannan waje da muke tunkara, wato hostel ne, wajen ɗalibai, kwanan ɗalibai. A wannan gefen da muke shine na maza. Za mu ɗora hawa biyu, wato za a samu ɗakuna 30, da akwai wajen common room, wajen zama na ɗalibai, akwai wajen security. A ƙarshe akwai kitchen, akwai kuma laundry, wajen wanke-wanke da wanki.
Na'am.
Wancan kuma na mata ne, shi ma duk iri ɗaya ne da
nafsu shai. To mu je mu bi ta nan. Nan za mu yi katanga, baka faɗa ba.
Nan wajen da kuke gani, za mu yi katanga mu raba tsakanin hostel ɗin maza da na mata. Sannan daga nan gaba, daidai santan wannan langa-langa, za mu yi kuma katanga shi ma. Ba za ka shiga nan ba sai da masaniya me ya kawo ka. Sannan kuma nan mota za ta iya shiga, sai mutum ya bi ta baya, da akwai wajen shanya. Nan ma mota za ta shiga, akwai wajen shanya duka.
To, mu bi ta, amin, mu bi ta can.
Yoyi ne na mata, wancan na maza ɗalibai. Kuma in kuka leƙa cikin shi, duk an mishi tiles. Muna kan furnishing ɗin shi ne yanzu haka shi ma.
Kun gan shi akalla muna kan aiki. Ta mace.
Nan wajen da kuke gani, kun ga ana ta zuba aiki a wajen. Ofisoshi ne na HOD da deans da kuma malaman makaranta. Shi ma hawa uku ne insha Allah za mu yi, wanda yanzu haka da kuka gani ana kan aiki, za a zuba ɗakin insha Allah zuwa jibi. Insha Allah za mu zuba wannan ɗakin, kuma za mu ci gaba da aiki. Ana zubawa za mu ɗora aiki insha Allah.
To, alhamdulillah. In ka ai kuɗi ne.
Ne wajen karatu na ɗalibai. Wannan shigowar nan da kuka yi, kun shigo library. Nan wajen makewayi ne na ma'aikatan library. Ma'aikata ba ɗalibai ba. In ɗalibi ne, shi yasa muka yi wannan da wancan. Sai ya sauka ya je ko ta je ta dawo. Amma nan na ma'aikata ne. In mun shigo nan, abin da za mu fara haɗuwa da shi shine wajen sakataren librarian, shugaban library. Shi ma muna kan aiki da bayan gidan shi, muna gyaran bayan gidan shi, muna gyaran office ɗin at the same time. In kuka kula da teburin shi da abun nan, shi ma fridge ɗin shi mun ajiye a nan ne kafin mu gama gyaran duka mu shigo da shi. Shi ma yana da tibin shi, yana da dispenser da komi kamar yadda sauran shugabannin makaranta suke. Wannan bayan gida ne a wajen nashi na librarian, shi ma ana tiling, an sa abubuwa a ciki. Ta wajen abun nan, sannan wannan shine shelf. Wannan kowane ɗaya mun siyo shi 380,000 ne. Kowane ɗaya. Sabida in kuka ɗaga da nauyin shi, To mun siyo irin su guda takwas yanzu haka a library. Sannan kuma ga teburin karatu, ga kujeru na ɗalibai. Sannan shi ma muna kan furnishing ɗin shi tukunna, za mu kawo littattafai da sauransu. Nan waje da kuka shigo muna kiran shi e-library, electronic library. Shi ya bambanta da na littattafai da aka sani. Wannan computers ne, ko ina za mu sa. Ɗalibi a nan zai yi karatu da kwamfuta. Wasu littattafan ba a samun su yanzu hard copy, sai dai soft copy. To za mu yi ƙoƙari duka mu installing, za mu sa internet services duka saboda research na malamai da ɗalibai gabaki ɗaya. Shine wannan wajen da aka yi shi.
Malam, Allah ya ƙara kwana, malam. Allah ya ja kwana da lafiya. Allah ya ba da nasara.
Amin, amin.
Nan wajen da kuka gani waje ne na ma'aikatan library, sannan kuma reserve section ne, saboda nan za mu yanka kamar yadda muka yanka na ofishin librarian, za mu sa glass, saboda a nan wasu littattafai, akwai littattafan da za a yi aro, ɗalibi yana so ya je ya karatu ba shi da halin siya, to a nan zai yi aro, a nan za a yi record da komi, kuma ma'aikatan za su zauna a nan wajen aikin su kenan.
Ya dawo da shi.
Nan da kuke gani ajin karatu. Nan ƙasan duka da kuke gani muna da ajujuwa wajen guda huɗu. Muna da wasu, in mun je can zan yi bayani. Wannan kowanne an sa kujeru, kuma muna da ƙari da za mu ƙara. Kowane kujera a nan mun siye ta 180,000. So muna da guda 60 yanzu haka. To kuma da akwai e-board da za mu kawo, electronic board, da akwai kuma podium gashi nan duka da ɗalibai.
Malam, Allah ya ƙara.
Amin. Yawa, kun gan shi ko? To. Su she.
Gani da tambarin makaranta a jikin. Kowanne da tambarin makaranta, ba da makaranta a jiki.
Assalamu alaikum. Shugaba, sannun ku da aiki. Kun ini. To, kun gani ba, ina nan nuna musu. Kun gani ko? To.
Maji daɗi bai shigo ba.
To, yawa. Kan shiga nan.
Nan da kuke gani multipurpose auditorium. Wato multipurpose da akwai abubuwa da yawa da za a iya yi a ciki. Yanzu haka shi ma za mu zo gyaran shi, kuma yanzu haka an yi design ɗin, an gama design ɗin shi. Zai canza fasali kwata-kwata. Yanzu dukkanin za a cike shi, za a mai da shi modern auditorium, electronic one, wanda kowa ya zo za a iya seminar, za a iya symposium, za a iya workshop, insha Allah a ciki. Kuma za mu samu ƙarin offices, za mu samu ƙarin makewayi duka a ciki. Za a modernizing ɗin shi, insha Allah.
So.
Bari na ɗan musu bayanin wannan ƙarafun da suke gani.
To. To.
Za ku ga ƙarfe a nan. Wannan ƙarfen abin da za mu yi da shi shine za mu yi amfani da shi a rufin ɗin nan. Sabida za mu ɗora shi, sabida nauyi Na rufin ɗin kar ya zama a kan gini. A'a, yanzu za mu ɗan yi casting mu kewaye shi, sannan wa'innan ƙarafunan an kawo su za a sa su ne. Wa'incan da kuka gani gashi ana kan aikin su, kun gan su rail ne sabida kariya na daga baranda da kuma staircase, wanda shine yanzu muke akan aiki.
Alhamdulillah.
Wannan wajen da muka zo section ne na laboratories. Kamar yadda na faɗa muku can section na offices ne, shi ma hawa biyu ne. Nan kuma laboratories ne da classes. Duka ƙasan nan laboratories ne. Muna da physics, muna da radiography, muna da physiology and biology, muna da anatomy. Duka kuma an sa pipe ɗinsu, mun yi terrazzo a ƙasan shi duka maimakon tiles, sabida ya zama ya daɗe ya abin nan. Sama nan muna da shi ma abin nan, laboratory guda biyu. A farko nan muna da laboratory, sannan muna da hardware laboratory, muna da software laboratory, sannan muna da another physiology laboratory a can. So, da nursing. Sannan can sama muna da classes ɗaya, biyu, sannan kuma muna da mini hall wanda ya haɗa kusan classes guda biyu ne, shine a ƙarshe can, sabida karatu ko exams ko wani conference ko kuma wani lectures na mutane da yawa. To shi ne nan wajen.
To mu shiga nan. Amin, amin. Amin.
Za ku ga ana ta shirye-shiryen fenti, kusan muna a finishing ne na ƙasa. Kuma ga terrazzo nan za ku ga an riga an yi. Sannan nan wajen ultrasound ne. Ultrasound laboratory kamar na scanning da wasu abu ne. Ciki kuma x-ray, shi yana ɗaukar duhu, ba a sa haske kwata-kwata a ciki.
Amin. To, bari mu koma ta wajen.
Shi wannan already mun fitar da pipes ɗin shi, ga na wuta, ga na shigowar ruwa, ga mafitar ruwa. Yanzu za a zo duka za a sa teburinsu. Za a yi shi kowanne, za a yi shi saboda ɗalibai, nan ma gaba ma za a yi, nan ne first board. To shi ne in an gama fenti da komi da komi, sai mu zo mu sa shi saboda fenti ya ɓata shi ko wani abu. Nan wannan lab ɗin za ku ga babu na wuta kwata-kwata. Anatomy ne. Shi gadaje za a yi. Wasu irin gadaje ne za a yi su a tsaye haka, guda shida. Gawawwaki ake dissection, ake examining, ake dubawa, ake nuna wa ɗalibai. Sannan kuma cikin nan za mu yi wani fridge ne wanda za a dinga ajiye su saboda kar su lalace. So shi ne wannan ruwa ne kawai ne, yana buƙatar ruwa sosai. Ruwa ne na shigowa da kuma mafita. Shi ne kaɗai abin da za a yi.
Alhamdulillah. Ce sai mu sallame su.
Wannan da kuke gani, shi ma za mu yi hawa biyu insha Allah. Wannan aspect ɗin abin da yake nan shine nursing laboratories, sai entrepreneurship center, soft skills, a nan za mu yi shi. Akwai can masallacin Idi, yana da nashi, shine hard skills.
Sai wata ran kun zo.
Wannan ayyukan hannu ne, hard ones. Wannan soft ne. Wannan in ƙasan nan labs ne guda uku. Tsakiya akwai entrepreneurship, sama akwai offices da boardroom. Sannan kuma shi wannan nursing ɗin yana buƙatan teaching hospital, wanda Unguwar Rimi Sunna Hospital ya koma Fortune University Teaching Hospital, insha Allah. To abin da muke da shi kenan a taƙaice.
To mu shiga can masallaci.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a daidai wannan lokaci muna ƙara miƙa yabonmu da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ya faranta mana rai a wannan yammaci mai albarka, inda muka zo Don gabatar da motar da Allah ya azurta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna da ita, wacce muka same ta ta hannun mai girma kakakin majalisa na dokokin Najeriya, Right Honorable Abbas Tajuddin Iyan Zazzau, a makonni 3 zuwa 4 da suka gabata. Shine muka zo da ita don mu gabatar, kawo mukulli, don mu gabatar da ita ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, jagoran mu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam kariya da tsaro, kuma muna roƙon malam ya sa albarka a ciki. Wannan shine jawabi a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal musulmi. Muna ƙara yabon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi ga shi ya rayar da mu mun halarci wannan yini na ranar 8, wato ga wata na 11, watan Zulka'ada, a wannan shekara da hijiran Manzo alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 46, yinin da ya daidai da ranar 6, wato ga watan Mayu, shine watan Mai, watan 5, lissafin miladiya ta haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Bayan takaddamar Kiristoci da junansu, sashi sun ce bana take da shekara ta 2000 da shekaru 25. To, wannan jama'a tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, wadda kuma aka gabatar da ita a cibiyarta ta ƙasa, ofishin da nake aiki mai harka da lamarin wannan ƙungiyar rassanmu hatta na ƙasa da ƙasa. To shi Malam a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi ya sa ya huta, ya zo ya ƙaddamar da wannan ƙungiya tare da nuna tsarin tarbiyya ta musulunci, don shi almajirin Ashek Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ne, cikin manyan malaman musulunci da suka karantar da shi, wanda Allah ya yi mana baiwa, mahaifiyarsa da mahaifinsa maluma ne. Ya zo kuma birnin Bauchi, ya zo gidan Malam Ahmadu na kan kusurwa, kusa da gidan mai martaba Sarkin Bauchi, ya yi karatu na tsayin lokaci, sannan ya tafi biranenmu, birnin Zazzau, Kano da makamantansu, ya ta karatu bango zuwa wani bangon. Sannan kuma ya zo lokacin tasirin mulkin mallaka ya taɓi nahiyarmu, bayan su Sheikh Usman bin Fodi sun kafa daular musulunci a ilmance, suka bar mana kyakkyawan gado na ilimi fanni bayan fanni. To sai kuma malumanmu suka ce to dole a shiga tsarin nizamiyar da Turawa suka ce ga yadda za a bi. Wannan kuma ya sa ya je ya yi nizamiyar a SAS, wanda lokacin ɗaliban SAS na aji ɗaya ya tarar da guda kaza duk sun haddace Mukhtasar ma daka, manya-manyan littattafai na adabin Larabci, kowanne yana kawo shi da ka, amma fa 'yan aji ɗaya. To me ya kawo su? Nizamiya. To sannan kuma duniya duna duna hatta tafna. Yanzu kuwa in ka shiga cikin ajin haya Islamic, wani ma sai ka yi da gaske ya iya tada baki da kyau. Domin wa'yansu sun biyo wa'yansu makarantun ma na tsarin manhajar Turawa da suka ji zafin Darasi da baƙaƙen Larabci daga alif ba ta sa zuwa ya. Sai suka ce a wannan ma ka a bari ya shiga ƙwaƙwalwar mutane, a yi musu transliteration. Za a ce maka wato ha, sai a ce to ku yi gayyar baƙaƙe aƙalla uku, a samu kaulasan ɗinsu ka, a samu ha ɗinsu, a samu a, kafin su fitar da kwandaka mana ha. To kaga wannan wuji-wuji ne.
Gaskiya ne.
Wanne za a ɗauka, wanne za a bari? To Allah mun gode maka. Ga shi wayannan maluma namu da suka yi gwagwarmaya da Turawa mulkin mallaka. Shi babban malamin a Ismaila Idris bin Zakariya da ya kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, lokacin yana cikin wato jagororin sojojin Najeriya a matsayinsa na limamin karantar da tsantsar musulunci. Aka yi masa canji, aka kawo shi wannan rundunar ta hanyar rukuba da ake ce mata 3 Deep. To ya zo ya zauna a nan, ya gaya wa malaminsa cewa akwai wani soja, shi limami ne, shi yana jagoranta su malam ɗin ma. To sai suka ga Majo Alhassan, shekarar da aka yi kullalliyar niyata 'yan ɗariƙu musamman da Shi'a, suka ce a jiya ta da hatsaniya don neman ran Ashek Alhaji Abubakar Mahmud Gumi a Lugard Hall a Kaduna. Da suka ga yadda Allah ya tarwatsa taron wa'yancan ɗin, sai shi Majo Alhassan ya ce lallai a yi ƙungiyar da za ta ci gaba da wannan wa'azin, inda za a tsaya raƙumi ya haihu ya raya kaya, wayansu kuma su ce jaki, to amma mu ce raƙumi. To kaga sai ya ce to idan muka duka wa'azin, to sai kuma a bar maganan malam, tunda shi yana da dattijantaka da lausasawa. To majiya ganiya ƙarfi kuwa, to in suka tayi suka fantsamo abin, to in ba kai ba ni guri. Wataƙila shi ne ya samani na ce to wa'annan zubin bayan Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya cimma lokaci, na ɗauki cewa to ku aminai aiki na ga sunan su shugaba, su mataimaki na na ɗaya, ga na biyun ya koma ga Allah, ku je ku kaza ku tsaro waɗanda za mu yi. Suka tsaro, sai na ga faɗinsa bai game ƙasa ba, sai na ce to shikenan. Wato wani yana wasa wai Ado Ɗan Kauri ce aka zo ya naushi wanda yake so ya nausa, sai ya faɗi. Sai ce Ado Ɗan Kauri, ka buga kuma ka faɗi, amma fa ba raina ma ba, ka yi bakin ƙarfinka. To tunda suka yi bakin ƙarfinsu, to ni kuma sai na ɗauko na ce to bari mu nemo, wato mu gani baiwar da Allah ya mana ta matasa zarata. Sai na ce Malam Ɗalha, riƙe nan kujerar Sheikh Sa'id Hassan Jingir 1/24. Na nemo masa kuma abokan aiki guda 23, ciki ga kuna. To Allah ya sa duk wanda yake so ya abu ya ji daɗi, to ka yi da mai son yi dan Allah. Daidai wannan nake yaba shugaba Malam Nasiru Abdulmuhyi, da na zo na ce to ga naku kun buga kuma kun kai guri kaza, nema ga wanda na fito. Ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ko kaikai ban ji ba a raina, kai ka faɗa. To kaga wannan ba mun huta wahala ba. Yanzu da Allah da maɗauki wayannan sun zo sun yi, ran nawa ga watan nawa zai dawo ya ce ba hannun su Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi wajen karatunsa?
Sai dai yana son ya faɗi. Allah ya kiyaye. To ku duba ku gani, yanzu tun daga nan muke nuna take off site, ta ina za mu fara. Can da zan kai ku yau ku ga irin filin da muke a can, kai ka san fatan zaman dindindin ne a can. To na farawan ma ya kuka gani?
Mun yi farin gani.
To don haka, don Allah mu lura, gaskiya daban, ƙarya daban. Yanzu wani mai bakin ƙarya ne zai iya nuna muku gun da ya yi bayan bai yi ba? Komai bakinsa.
Sai ƙarya.
To kuma ya yi ƙarya, ya cire wa kansa siffar mumini, wanda dai Annabi ya ce duk wani gajiyawa, har ta satawa, ya ce tana iya wa a mumini. Da aka zo kan ƙarya, ya ce a wannan ka mumini baya yi. To in ku za wani zai gangance ya ƙarya, to abin da ya rasa fa imani ne, kuma sai da imanin ake shiga aljanna. To Allah ka keɓo bayi. To kun gani, shi yasa na ɗauki nauyin rako ku mu zo ku gani, saboda Allah ya ba ku sa'a. Na yi shiru ina jira in ji ku gama magana in tambaye ku asibitin da na ba ku ku yi da mataimakina na ɗaya, Sheikh Yusuf Sambo, da ku a Zaria da kuka ce a mu za mu yi a Zaria. Shi na ce a ba rigima ana, ku je duk ku yi. Da ba ku kawo wannan ba, da kun ji tambayoyi. To amma Allah ya sa kun kawo da kuma daidai wannan gurin. Ina roƙon Allah ya muku albarka. To Malam Abubakar, gidan Sheikh Yusuf Sambo akwai tarbiyya mai kyau, don ɗaya ne daga cikin 'ya'yansa. Ni kuma ba wai rufe ido nake nawa wakilan kamo mutum ba. Zuwa ne na tarar yana karantarwa, ta na ce to wannan insha Allahu, wallazina amanu wattaba'atuhum zuriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zuriyatihim ko zuriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in kullu mri'in bima kasaba rahin. Da haka ba wata wata a Sokoto na ce ina Abubakar ita, na ce zo ka hau kan mambari. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya, ko kai karkarwa ko kai karatu. To yayin ko bai yi ba? Tsakani da Allah, tun masu tsalle-tsallen nan a shekara 20 sun iya karatun da ya a minti 10? To zuciya da ciwo, wani karatu za a yi? To ya banya Allah ya fushe ku fari. Na rako ku ku ga wayannan abubuwa, na roƙon Allah ya mai da ku gida lafiya. Shi kuma kakakin majalisa, Tajuddin ko Abbas Iyan Zazzau, Allah ya mar albarka, Allah ya wa masarautar Zazzau albarka, Allah ya tattaro masarautunmu nan na ƙarƙashin daular nan ta Usmaniya, Allah ya musu albarka. Jagoransu mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah ya musu albarka, ya taimake su. Inda na rako ku, Allah ya mai da ku gida lafiya. To na yi fata da kun samu abinci kun ci. To amma in Allah da ku karɓa ma ba ku ci ba, ba komai, sai kuna ganiyar.
Wallahi malam, mahaifiyar Malam Abubakar. Na je wajen, sai aka ce Malam Yusuf Sambo yana sama. Na je in bashi uzuri, ba zan samu zuwa ɗaura aure ba. Sai aka ce shi sai aka ce shi da Mama Abubakar ne. Sai na ce da yayan wannan, ka ce mashi gashi nan zan hau sama. Sai ya ce mashi ne, sai ya hau dariya. Malam da ina zuwa, ta ce malam shigo, tana farin ciki malam. Ta kawo Malam Yusuf Sambo wani nama, na ce bari in ɗan ɗebi rabi.
Ce ko ka ci?
Ai na ɗiba.
Gaskiya na ga kai gwabi.
Wallahi malam, inda farin cikin ta yi malam. In ka ji bayanin da baiwa Allah ta yi, wallahi malam ya isa malam.
To Allah ya tabbatar da digadigan mu Akan hanya addinin kan madaidaiciya.
Allah ya saka da alheri.
Ga wani abun farin ciki, har yanzu Sheikh Sa'id Hassan Jingir bai kai wata 3 a kabari ba. To an gama rabon gadonsa. Jiya an ba kowa abin da ya shafe shi, kuma waɗanda na sa su zo su yi wannan abin ba su ɗau kwabo ba. Kuma kuɗin kyauta kawai kun raba musu miliyan nawa?
Miliyan 8 da wani abu.
A 40 40.
A da na farko, na farko.
Kuɗin kyauta.
40.
Sai da mutane suka
miliyan 30, jiya kuma aka sake ba su wasu kuɗin miliyan 10, wajen cika miliyan 40.
Ba kwaban da wayannan suka ɗauka.
Allah ya saka da alkhairi.
To kaga wayansu yan faɗa ba cikawa, idan ka ba su miliyan 10 ka ce su raba wa yara, To sai kun shekara kuna raban kokawa.
An samu matsala.
To da haka ne nake yabon Allah, ina ƙara gode masa, ni ya haɗa ni da mutanen kirki. Amma cikin mutanen da aka raba kuɗin nan aka ba su duka, da na kyauta da na gadon su, akwai zo kai. Ko za ka faɗi wata magana?
Alhamdulillah, muna godiya ga Da zazzaɓi, ban da lafiya.
Me ya same ka? Allah ya yi maka, amma dai faɗi magana tun da muna ji.
Alhamdulillah, a jiya kamar yadda shi baba ya ba da umarni, su shugaba sun taru, an yi abin da ya shafi rabon gado, kuma Allah ya kaddara an kammala jiya. Muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi.
Kuna bin bashin wani abu?
Mu ba ma bin bashi.
Yawwa, abubuwan da aka baku wajen miliyan 40 ɗin nan sun raba sun baku?
An bayar ƙwarai.
Kuma ba a yi lizzakar mithul hazzil unsayayn banda da kuɗin kyauta ne, ba kwaban da ya saura a hannunmu. To Allah ya muku albarka. Kuma wayannan yaran na man Sa'idin gaba ɗayansu, wayansu sun gaji mota kaza za su yi cikon kaza, wayansu sun gaji gida kaza za su yi cikon kaza. Da suka zo duka sai suka je suka yi mitin su ya junansu, wane ina cikon kaza da sai wani ya ce, sai wata ko wani sai ya ce to ni a ɗiba na a cika, na baka kyauta. Dukansu ba mu samu wanda ya faɗa da ɗan uwansa ba. Su ce to wannan gida gaskiya Malam Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya nuna maka ɗaukaka da albarka. To saboda haka ku je a duka aiki. Wannan addinin na musulunci, mu musulmi Allah ya riga ya wayar mana da kai. Duniya dai inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Allah ya datar da mu ya sami hira wa'annan lamura a gidan aljannan Firdausi da rahamar Ubangijinmu. Wannan ɗan siyasa da ya ba da mota, tsakaninmu da Allah zai yi daidai da ya sa mana hotonsa a layi? A shafa mara hoda ya yi kyau da wannan motar fa za a haɗa. To Allah sa sauran 'yan siyasa su koyi. To kamar na addu'a.
Sallu ala nabiyil karim.
Yawa, ga mabuɗinta. Allah ya tsare ka, sa su a cikin addu'o'i. Allah ya muku albarka, kai kuma Allah ya ƙara ma lafiya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Karanta قل هو uku. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kama wannan yammaci, da ya kamo Jacob Side na Fortune University don gabatar da ko kuma nuna wa wa'annan baƙi namu daga Zaria da shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Zaria da shugaban gudanarwa da sakataren kwamitin masallatai na ƙasa da sauran 'yan uwa da suka taho. Wannan aiki da malam yake gabatarwa ba dare ba rana, Allah saka musu da alkhairi. Yayin da za ku koma gida, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ku lafiya. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Right Honorable Iyan Zazzau, Allah ka bashi ladan da kake ba masu aikin musulunci da taimakon addini da taimakon ƙasarsu. Allah muna roƙonka, malam, Allah saka maka da alkhairi. Wannan tarbiyya da kake wa bayin Allah dare da rana, Allah saka maka da alkhairi. Allah saka maka da alkhairi. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana zama lafiya, ka bar lalo arziki ta nesa da kusa, inda muka sani ma da inda mu sani ba. Mu karanta Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد
بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. To Allah sauke ku lafiya.
Al-Irshad, shiriya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.